Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Bayyana gaskiya a game da maganar babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, wato Shehu Tijjani, wato a game da wannan bayanin da ya yi, maganar da ya yi na cewa iza sami'tum anni shay'an fazunu bi mizani shari'i, ma'ana idan aka ce muku ni Sheikh Ahmad Tijjani na ce, to ku auna wannan abin da na faɗa ɗin da ma'aunin shari'a. To insha Allahu a yanzu haka ɗaya daga cikin malamai matasa na ɗariƙar Tijjaniya, a Sheikh Baharul Huda, zai fito ya fassara abin da Shehu Tijjani yake nufi ga haka, duba da yadda ake samun Wahabiyawa 'yan Izala suke yi wa Shehu Tijjani mummuna gurguwar fassara a game da littattafansa da wasu maganganu da ya yi da sauransu. In Allah ya yarda, yanzu dai a kasance tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin gaskiyar lamari. Ai sauraro lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan mu a wannan feji namu na Rasulun Aminun, a daidai wannan lokaci muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau kamar duk ranar Lahadi ko ranar Juma'a da Lahadi da muke kasancewa da babban shehi na Sheikh Baharul Huda. A yau ma muna tare da shehi a inda maudu'anmu suka kasance, ko in ce maudu'inmu irin na yau ya kasance malam yana magana ne a kayin abin da ya shafi bayani akan faɗin Sheikh Tijjani radiyallahu anhu na cewa dukkan abin da kuka ji daga gare ni ku auna shi da ma'auni na shari'a. To wannan sai ya kasance wasu suke amfani da wannan zance na shehi suke yin wasu abubuwa a ɗariƙa, suke sukan ɗariƙa da wasu abubuwa da yawa, wanda kuma wasu kuma suka shigo da wasu abubuwa da yawa cikin ɗariƙan wanda ya saɓa da aiki na shi shehi. To wannan bayani duka muna tare da babban shehi na, wanda idan 'yan uwa sun bi mu a halka ta farko, haƙiƙa za su ji yadda malam ya feɗe zantukan da suka shafi bayani akan wannan, kuma wannan zai zamto halka ta biyu wanda shehi zai ƙara mana bayani idan ya yiwu an kammala. To idan kuma har abin ya ɗauke mu har halka ta uku ko sama da haka, to wannan dai muna fata Allah Ubangiji ya fahimtar da mu. ‘Yan uwa masu bibiyan mu, muna fatan cewa za a yi liking, sa'annan za a yi sharing na wannan program da yake tafiya a yanzu. Allah Ubangiji ya samu dace domin ‘yan uwa, sauran ‘yan uwa su amfana su fa'idanta da wannan karatu. Allah Ubangiji ya datar da mu. Akramakumullahu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am.
To ni ma dai ina ma yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ka san akwai abubuwan da ya kamata a ce mun dan tuna kafin mu shiga mu nisan haka. Farko, watan yana da kyau mu yi shimfiɗa game da wasu abubuwa guda biyu. A duk lokacin da aka yi magana, to ana magana ne da ɓangare guda biyu. Akwai ɓangaren mai magana, akwai kuma ɓangaren mai sauraro. So saboda haka duka waɗannan ɓangarora guda biyu suna buƙatuwa da a yi shimfiɗa domin kowanne ya san haƙƙinsa ta yadda hukuncin zai fita ta yadda ake so ba tare da an samu mishkila ba idan ana so a yi adalci. Na farko, Ta'ala a cikin maganar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka sai mu duba na radiyallahu ta'ala anhu yana cikin wani mutane, yana cikin gama garin mutane ne ko kuma yana cikin wasu mutane khasawa ne? To in mun duba, radiyallahu ta'ala anhu yana cikin wasu khasawan mutane ne waɗanda ake kiransu da sufa. Saboda kuma suna da yin magana da shi. Yare ne suke kaman kowa, in Hausa ne kaman kowa, idan Larabci ne kaman kowa. To amma su a tsakankani suna da wani uslubi na magana, suna da wani istilahat wanda yake tsakaninsu, wanda kafin ka yanke hukunci akan maganganunsu yana buƙatar ka san waɗannan mustalahat ɗin, ka san waɗannan terminology ɗin kafin ka yanke hukunci akan maganarsu. Saboda idan baka san istilahin sufaye ba, to ba za ka zo ka yi jojin ɗin maganar su ka ce wannan maganan ta yi daidai, wannan maganan ba ta yi ba.
Na'am.
Ina fata an gane. Saboda haka sai Shehu Tijjani radiyallahu ya yi kuskure, kana da buƙatar ka san da wani yare yake magana, da wani uslubi, yana da sufaye da uslubin sufaye.
Na'am shehi. Gaskiya ne.
So su kuma sufaye uslubi wanda ke yin magana ya su ya idan cikin su kake ba, to ba za ka fahimci me suke. Sannan ko da ka idan ba a cikin su kake ba, in dai ba a cikin su kake ba, ko kuma ka karanci uslubin nasu, to ba yadda za ka fahimci abin da suke nufi. Kuma wannan abu na farko kenan. Wannan kuma ba bakon abu ba ne, ko wasu mutane suna da uslubin da suke magana wanda ya sha bamban da wasunsu. So yana da buƙatar wannan. A malamai da yawa, malaman ilimoma da yawa suna da istilahat da yawa da suke amfani da shi wanda ya bambanta da wasunsu. Bari ba da misali yadda za a fito. Idan an ce a sunna a wurin malaman hadisi,
Na'am.
idan an ce sunna ana nufin hadisi, ko ba haka ba?
Haka ne shehi.
To idan an zo wurin malaman fiqh al-fuqaha, idan an ce as-sunna me ake nufi? Ana nufin abin da ake buƙata cikin shari'a ba ta fuskan wajabci ba, abin da ba wajibi, ko ba haka ba?
Lallai. Lallai kuwa.
Wajibi. To su a wurin su sunan shi as-sunna.
Eh. Na'am shehi.
To kaga wannan ya saba da as-sunna a wurin malaman mene? A wurin malaman hadisi da kuma malaman fiqh.
Hadisi.
A fata an gane.
Na'am shehi.
Hello?
Na'am, akramakallahu. Muryan yana ɗan ɗaukewa ne.
Na'am, yanzu ana ji na ko?
Na'am. Na'am shehi.
Saboda haka malaman balaga idan sun ce alhabaru suna magana ne akan abin da yake muƙabilin al'insha. Da ka zo ka tambayi malamin fannin balaga ka ce ma huwa alkhabar, sai ya ce ma yasduqu fihi an yuqala li sahibihi innahu sadiqun fihi aw kadhibun. Wannan alkhabaru kenan a wurin malaman balaga. To a wurin malaman nahwu fa, alkhabar me ake nufi?
Gaskiya ne.
Ana nufin mene? Abin da ya zama na yake wa abin dan uwan al-mubtada ismun qu'un.
Eh. Yakunu ma'al mubtada jumla mufida.
Yawwa, wanda yake zuwa bayan mubtada wanda yake ba da jumla mufida, imma jumla fi'liya ko ismiya. So saboda haka kaga ba laifi ba ne ya zamana kowace mutane suna da istilahi daban da suke amfani da shi.
Na'am.
Idan ka zo wanda ya san larabci, common larabci, Ka ce mashi a sai ka ce mashi uktub lil buhura, yani ka rubuta mini buhur. Buhur jam'in bahar ne, ma'ana kogi ko?
Na'am shehi.
Sai ka zo wurin wanda ya san larabci common, ka ce mai ya rubuta maka buhur, zai ce maka "Ah, buhur rubutawa ake ko zuwa wurinsa ake yi?"
To.
Amma in ka zo wurin malaman arudi ka ce mashi buhur, zai gane okay, abin da yake nufi buhur shi'ir, fa'ulun, mafa'ilun, mafa'ilun, mustaf'ilun, fa'ilun, fa'ilatun, ga sunan dai da yawa. Tawil, baharul kamil, sai ya ce maka baharul kamil, baharul tawil, baharul rajul, baharul wafir, baharul madid, ga sunan dai.
Na'am.
To haka kowane fanni zaka ji suna da nasu istilahin da shauransu. A mazhabobi ma, idan mazhaban malikiya, idan suka ce maka al'imam, akwai abin da suke nufi. Shafi'iyya idan Hanafiya suka ce ash-shaykhan, ga abin da suke nufi. Shafi'iyya suna da nasu mustalahat din. Hanbaliya suna da mustalahat din. Kaga ba laifi ba ne in ya zama ko su mutane ke bantattu suna da mustalahat da suke amfani da shi, wanda idan ba cikin su kake ba ko kuma baka karanci waɗannan istilahat din nasu ba, to ba zai yi kai musu hukunci da abin da suka faɗa ba. Ina fatan wannan haka ne ko?
Na'am shehi, kuma wannan haka yake shikenan, ma'ana haka yake a wurin malaman sufaye ma.
Su ma suna da nasu istilahin da suke amfani da shi, wanda idan ka baka zauna cikin su ba, ka karance su, to ba za ka gane me suke nufi ba.
Na'am, kuma tun na farko ne ko kuma na baya-bayan nan ne suka samar da waɗannan mustalahatun, shehi?
Na farko har zuwa na yau.
Na'am.
Har zuwa kaga ai sufayen farko ba da sunan sufiya aka san su ba. Abin da aka san da shi, sifar da aka san su da ita ita ce az-zuhad.
Na'am.
Az-zuhad. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya rubuta littafi musamman, Kitabu Zuhudi. Wasu kuma suna kiransu al-ubbad, al-ubbad. Al-ubbad suna ne na sufaye. Suna karnin farko fa.
Na'am shehi.
Wasu kuma suna kiransu al-fuqara, kamar malaman karni na uku zuwa na huɗu zuwa na biyar suna kiransu al-fuqara.
Na'am.
Karni na huɗu zuwa na biyar suna kiran sufaye da
Na'am.
Wasu kuma suna kiransu da alƙawm. Alƙawm.
Na'am.
Daga cikin sunan alƙawm ana nufin sufaye. Daga karni na shida zuwa karni na bakwai.
Na'am.
Ma har wannan lokaci akwai wanda suke amfani da alƙawm a matsayin sufaye, kamar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ko inda yake cewa falqawmu ha ko saboda kala kala. Kafin sunan sufaye ya bayyana ana kiransu da ubadu da zuhadu da alfuqara'u.
Na'am.
Tun kafin waɗannan kurun, kawai dai karnin da ya fi shahara ne. Bi ma'ana a karnin farko da na biyu suna kiransu da alfuqara'u da az-zuhadu da al'ubadu. Ba sai karni na uku ba, kawai dai ya fi ya karni na uku zuwa karni na huɗu.
Na'am.
Fata kan so wannan magana haka take. Idan ka duba Muqaddimatu bin Khaldun zaka ga wannan sunayen.
Na'am.
Ibn Taymiyyah ya amfani da duka sunayen nan ma a cikin mujalladi na 11.
Na'am.
Ina tunanin in banda alƙawun.
Na'am.
So saboda haka suna da nasu istilahat ɗin Wanda yana da kyau ka san nasu istilahat din. An yi littattafai da yawa akan istilahin sufa. Yanzu hakan na akwai mu'ujam, ko in ce ma'ajin ba ma ɗaya ba, wanda aka yi mu'ujamu mustalahati sufiya. Idan sun ce kaza me suke nufi? Idan sun ce kaza me suke nufi? Saboda haka yana da kyau, ko in ce ya wajaba, in dai za ka yi hukunci wa sufaye, to ka je ka san wannan istilahin sannan ka zo ka jojin ɗinsu. Ba wai da ka ji an ce arru'ya ka ce shi kenan gashi nan sun ce suna ganin Allah, saboda sun ce sun yi amfani da ganin Allah da lafazin arru'ya. Me suke nufi da arru'ya? Kyau ka je ka maganganun sufa idan sun ce arru'ya, me suke nufi da arru'ya? Shin gani na ido ko gani na ma kazabal fu'adu ma ra'a?
Na'am, na'am.
Shi ido ai baya idraki. Bisa Allah ce la tudrikul absar, amma zuciya tana idrakin gani, amma ido baya gani.
Na'am.
So yana da kyau ka san wannan istilahin na.
Gaskiya ne.
Alkashfu, almukashafa, me suke nufi da alkashfu? Idan sufaye sun ce alkashfu ko almukashafa, to kana da buƙatar ka san alkashfu wal mukashafa kafin kai musu hukunci.
Na'am, ba a larabci ba ma'anansa a larabci kawai ba ko shehi?
Yawa, ba ma'anar larabci zaka kalla ba. Su in sun ce almukashafa me suke nufi?
Na'am.
San wannan kafin ka zo ka shiga magana a cikin sufaye. Ba shi kenan da ka ji wani waliyi ne kashifi, sai ka zo kana ta yaɗawa ka ce ai shi kenan yana ganin gaibu, yana ganin abin da ke cikin zuciya, yana ganin zuciyan bayi, yana kaza, saboda kawai an ce maka wannan kashifi ne. A'a, menene ake nufi da mukashafa? Ka je ka karanta tukunna ka gane idan sufaye sun ce al-mukashafatu me suke nufi.
Na'am.
Sannan idan ka ji sun ce ashuhud, me suke nufi?
Na'am.
Dan ka ji an ce wani yana mushahada, ka ce a shikenan ya ce ya ga Allah. A'a, me suke nufi da almushahada? Me suke nufi da almuraqaba?
Na'am.
Me suke nufi da almuraqaba? Me suke nufi da alfana'u? Alfana me suke nufi da shi? Da sun ce fana'i, me suke nufi da shi? Wanda bai sani ba, bawan Allah miskini, da ya ji an ce ai sufaye wane ya ce yayi fana'i, sai ce shikenan ya jingina ma Allah alhulul wa ittihad, ya zama Allah, Allah ya zama shi, wal yazu billahi.
Na'am.
Saboda haka ka je ka karanta a wurin sufaye idan sun ce ashuhud, idan sun ce alfana'u, me suke nufi? Sannan sai ka zo ka yanke masu hukunci. Idan ba haka ba za ka wahala sosai.
Na'am.
Sai wani abu ya faru tsakanin Imam Ahmad bin Hanbal da wani bawan Allah sufi, ina zaton Habibul Ajami.
Na'am.
Kullum idan ana fira tsakanin Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Shafi'i, sai a ɗauko kisan Habibul Ajami, ba Habibul Ajami ba, sufaye dai in general. Shi Ahmad bin Hanbal a farkon rayuwarsa mutum ne wanda Allah ya jarrabe shi da inkari a janibin sufaye.
Na'am.
Ba wai baya son su ne yana kin su ba, amma yana inkarin wasu abubuwa ayyukansu, ko kuma in ce yana dan me zan ce, yana dan zargin su da rashin zurfafawa a karatu, sun fi zurfafawa a wurin ibada.
Eh.
Kuma lokacin Ahmad bin Hanbal na riwaya lokaci ne wanda sana'ar karatu kawai aka fi shagala da shi a bisa ibada.
Na'am.
Kaɗan ne suka karatu. Afwan, kaɗan ne suka so saboda haka da an ɗauko firan tsakanin Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal, da sun ɗauko firan sufaye, sai Imamu Ahmad sai ya ce kai rabu da su da Allah, waɗannan mutanen rabu da su, ba mutane ne wanda za a zauna ɓata lokaci a kansu ba.
Na'am.
Wato yana magana dai negative a kansu.
Eh.
Sai Imamu Shafi'i shi kuma mutum ne wanda Allah subhanahu wataala ya jarabe shi da son sufaye, yana tare da su ma, ya zauna da su kusan shekara 10 ma yana ɗaukan karatu a wurinsu.
Na'am.
Kamar yadda ya zo ina tunatina a cikin littafin nan na Imam al-Baihaqi, Manaqib Shafi'i.
Na'am.
Sai kuma Imam Shafi'i sai dinga kwaban bakinsa yana Waɗannan mutanen fa wallahi ka daina shiga lamarin su, bayan Allah ne. Abin da kake faɗa a kansu nan ba haka bane, suna da nasu ilimin, suna da kaza, suna da kaza. Imamu Ahmad shi kuma sai baya bari, kawai duk lokacin da aka tada magana sai zamana yana wannan magana.
Na'am.
Sai wata rana aka yi sa'a a majalisin Ahmad bin Hanbal ga Imamu Shafi'i ga Habib al-Ajami. Shi kuma Habib al-Ajami babba ne a cikin sufaye a lokacin. Sai Imamu Shafi'i ya amfani da wannan daman sai ce Imamu Ahmad, to ga irin mutanen da kake magana a kansu. Kaɗan kwankwasa suka ji ya suke abin nan da kake faɗa a kansu haka ne ko ba haka bane, yau zaka tabbatar.
Na'am.
Habibul Ajami ya matso, Imamu Shafi'i shi kuma ya fara kwankwasawa, zai fara masa tambayoyi na ilimi. Yake zai masa tambaya akan me yake da suna, zai masa tambaya akan sallah. Sai ce yana ji, sai ce menene hukuncin wanda ya manta da sallah guda ɗaya a cikin salloli biyar na wuni, bai san wace ce ba, ko wani abu makamancin haka.
Na'am.
Ni da ya ji wannan tambayan sai ce a cikin fatawanku ko a cikin fatawanmu mu sufaye?
To.
Imam Ahmad sai ya ruɗe. To karatun ma guda biyu ne, akwai naku akwai namu. Sai ce ƙwarai akwai karatunku akwai kuma namu wanda Allah ya keɓance mu da shi.
Ni ma ina da wannan tambaya, har na ji cewa karatun iri biyu ne. Ma'ana makarantun da bambanci ne.
A da bambanci, ai ka san duk wanda ya fi ka kusanci da Allah, ai dole ya fi ka samun ilimi daga
Ba gaskiya ne, na'am.
Sai na wancan ma babban malamin fassarar ya ce ma Fakhruddin Razi.
Na'am shehi.
Ya ce masa ka zo mu baka ilimi, ku kuna ɗaukan ilimi daga mutacce zuwa mutacce.
To.
Sannan ana ta ga har a kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka zo mu baka ilimi wanda an hayy min hayyin ila hayyin, daga rayayyu zuwa yayyen da baya mutuwa, shine Allah subhanahu wataala. Yani ilimin mukashafa, ka ɗauke ɗiba ilimi daga mabubbugansa ko kuma daga rayayye zuwa shugaban rayayyu shine sallallahu alaihi wasallam. Yani ilimin sufaye wanda kai tsaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka a Ibn al-Arabi ko saboda haka sai ce a karatun ku ko a karatun mu?
Na'am.
A karatun ne, sai ce ƙwarai kuwa. Sai ce to shikenan ka fara badawa a namu, yani shi Ahmadu bin Hanbal kenan. Sai ce ka bada, ce to ko a naku karatun sai ku ce wai duk wanda ya manta da sallah bai san wace ce ba, to sai ya rama duka biyar ɗin, in kuma ya san wace ce sai ya kaza sai ya kaza, duka dai ya warware wannan hukuncin. Sai Habib al-Ajami ya ce ma Ahmadu bin Hanbal, ko ba haka bane? Ahmadu bin Hanbal ya ce haka ne. Sai ce to ka bani a karatun ku, tunda ka ce karatun ma guda biyu ne, akwai naku akwai namu. Sai ce to a cikin karatun ku kuma, ai a cikin karatunmu kuma mu sufaye amsanta ita ce bata ma taso ba. Bata ma taso ba, sunan wannan amsan kenan, bata ma taso ba. Yani ita wannan amsan tana da gurbi a cikin naku karatun, amma mu a namu karatun ba mata da gurbi. Yani ba sa sawwara shi daga cikin abubuwan ma da zai iya faruwa balle a samun masa hukunci. A ce bawa ya manta bai je ya gaida mai gidansa ba, ai ba zai taɓa yiwa ba. Kamar mutum ne wai a ce mutum an haife shi ya yi shekara 20, ya yi shekara 50 ko 60 a raye a duniya, amma wai wata rana ya ɗiba abinci, maimakon ya kai baki wai sai ya kai hanci, wai ya manta.
Haka zai taɓa yiwa? Haka ba zai taɓa yiwa ba. Sai ya ce to ai ba zai yiwu a ce wai bawa ya manta, bawa mai suna bawan Allah ya manta wai bai yi sallah ba. To a cikin karatun sufaye wannan kwata-kwata bata mata su ba.
Na'am.
A wannan matsalar dai Habib al-Ajami ya Ahmad bin Hanbal biji-biji ya ladabtar da shi.
Haka za. Eh.
Sai ya ƙara ɗaukan wani dabaran wata tambayan, sai ya ce to mu koma ɓangaren zakka.
To.
Sai shi ma a karatun ku ko a karatun mu? Ya ce a karatun mu, ka fara ba da a karatun mu kafin ka ba da a naku. Ahmad bin Hanbal, Allah ya kara masa.
Na'am. Amin.
Sai ce zakka ku ce wai fi ma sakatil ma'u kaza, fi ma kaza rubul ushri kaza kaza, zakan dinari kaza, zakan fidda kaza, zakan zahab kaza, ko ba haka ne ba? Yace haka ne. Zakan mashiya kaza, ya ce ko ba haka ba ne? Yace haka ne. Yace to ana ku fa ya kuke na ku fitar da zakan? Yace duka muke fitar da zakan. Mu namu duka abu muka noma to duka muke ba da zakanta.
To. Na'am shehi, ban gane ba.
Ai idan ku kuna ba da rubu'ul ushiri, idan ku kuna ba da rubu, misali idan kana da miliyan 100 yanzu, to rubu'ul ushirin ta ita ne naira 2,500,000 ko?
Eh, na'am.
Ko ba shine rubu'ul ushiri ba, 1 over 40.
Eh, haka ne shehi.
To saboda haka shi kuma Habibul Ajami ya ce to mu a namu karatun da sufaye duka miliyan 100 ɗin duka na Allah, duka zakanta za mu ba da.
Allahu akbar. Na'am.
To haka dai suka yi ta tattaunawa ranar dai sai da ta zamana an kai lokacin da Ahmadu bin Hanbal yana maɗansa wasiya, ko Muhammad ko bin Ahmad, yana makamancin wannan suna, ya ce riƙe waɗannan mutanen, ka riƙe su tsawon rayuwanka, ba za ka taɓa daman zama da su ba.
Na'am. Na'am.
Ire-iren waɗannan suna nan bayan Allah sun cika sasannin duniya da ilimi mai faɗi. Allah ya keɓance su da kuma wanda ba kowa ya sanar da su waɗannan ilimomin ba.
Mm.
So saboda haka yana waɗannan abubuwan mutane su san shi kafin su ce za su runguma su dinga maganganu akan sha'anin sufaye.
Na'am. Gaskiya ne.
Magana ya ce bai taɓa tuna annabi ba. Sai wasu
Sallallahu alaihi wasallam.
suka yi ca a kan shi. Sun ce a me kuke ce, ya zaka ce baka taɓa tuna annabi ba?
Gaskiya ne.
Sai ce a to na manta shi ne balle in tuna shi? Ai sai ka manta da abu zaka tuna.
Akramakumullah. Na'am.
Ai sai ka tuna, sai ka manta da abu sannan zaka tuna, ko ba haka ba?
Wannan haka yake shehi.
To ka bar sufaye kawai inda suke nan, ka bar su kawai. In dai baka karanci fannin ka ce za ka yi, kuma wannan abun da nake faɗa, Ibn Taymiya ya faɗa a cikin Majmu'ul Fatawa cewa idan baka da ilimin su to kar ka ce za ka yi magana a cikin janibin su.
Na'am. Na'am, ma'ana ya har Ibnu Taymiya ma ya faɗi haka. Kan cewa sai
Har Ibn Taymiya ya ce
an nemi ilimin mustalahat nasu tukunna.
sannan za a yi magana a cikin abin da ya shafe su.
Eh, na'am.
Saboda haka
Na'am shehi.
yana da kyau mutane su san wannan. So idan Shehu da cewa Tijjani ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu ko fatrihuhu.
To Allah ya sa.
To kar ka zata wai mai sauƙi, an baka aiki ne.
Mm. Gaskiya ne.
Ba ana magana cikin gida ba ne, na wajen ma an ba shi aiki balle dan cikin gida.
Gaskiya ne.
Saboda haka aiki ne mai wahala cikin janibin sufa.
Idan har baka zauna da su ba. Wanda ba ta hatta shi kanshi Ibn Taymiyyah da suke ta jingina da shi, sai da ya zauna da sufaye.
Na'am.
Kuma ya aka birne cikin su. Sufaye suka yi masa wanka, suka yi masa sallah, kuma aka rufe shi a makabartan sufaye.
Na'am.
Suna da sufaye kafin ka yi magana a ciki. Shi yasa idan ka karanta Majmu'ul Fatawa, littafi ne guda, Kitabut Tasawuf, cikin Majmu'ul Fatawa waɗanda suka harhaɗa, suka ware littafi musamman akan tasawuf. Ibn Taymiyyah yayi maganganu mai kyau game da sufaye, da mutanen da suke intima'i zuwa gare shi za su waɗannan maganganun nasa, kila da a ɗan samu sauƙin wasu abubuwan da suke ko a bari ma. Da son su sufaye ya shiga cikin zuciyarsu.
Na'am.
Mu dawo maganar mu na mizanin shar'i da Shehu Tijjani ya ce fazinuhu bi mizanin shar'i.
Na'am shi.
Mizanin shar'i nan fa, kar ka zata wai fa kamar yadda na gaya maka a cikin wancan majalisin da ya gabata cewa kullu man habba wa dabba, kowane shushe mambushe ya ce a ai shikenan ya san mizanin shari'i, wannan magana na Shehu Tijjani ya saba da aya kaza.
Na'am.
No, no, ba kowa yake da wannan ilimin da zai yi haka ba. Ba ma Shehu Tijjani ba radiyallahu ta'ala anhu, kowane mutum idan kai ba tsaransa ba ne, to ba za ka yanke masa hukunci akan abin da ya faɗa ka ce ya saba ko ya yi daidai ba. Abin da nake nufi da in kai ba tsaransa, idan baka kallo da idan da yake kallo, to baka da daman da zaka ce wane yayi daidai, wane yayi kuskure. Mutum ne
Na'am.
kai kuma kana kan ƙuryan ɗaki, ya ce maka ya hango kura na zuwa, sai ka ce ƙarya ne, ya za a yi kura ta zo? Shi fa yana bakin windo, kai kuma kana ƙuryar ɗaki. Ko ka ce ga
Haka za shi.
zuwa, wai saboda kai baka gani ba ka ce masa ƙarya ne da kai baka gani ba. Da Allah, me sunan wannan mahaukaci?
Gaskiya ne, gaskiya ne shi.
Ko kana da buƙata ya zama kana gani da idan da Shehu Tijjani yake gani kafin ka ce masa daidai ne ko rashin daidai. Ina fata ka gane.
Gaskiya ne.
To menene mizanin shari'i? Jiya wancan sa mun yi bayani a taƙaice akan abin da a ce mun kai ba.
Na'am shi.
Amma dai ala kulli halin muna da abubuwa guda biyu a gabanmu wanda insha Allah idan mun yi amfani da su za mu samu haske game da abin da ake ce ma wata mizanin shar'i. Abu na farko da muke da shi shine wata annusus, shi wannan watan nusus da na Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ka ce da ijma'i da kiyasi da duk abin da ya kasa da shi, abin da ake ce ma al-masadir, masadir tashri. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma muna da abin da ake ce ma fahimus salaf fin nusus, abin da magabata suka fahimta game da shi wannan nafsin. Menene fahimtar magabata game da wannan nafsin? Menene fahimtar magabata game da wannan ayoyi? Na ga ka ɗan yi absent na ɗan wasu lokuta, zan maimaita abin da na faɗa.
Network ina ne ɗan ɗauke. Na'am.
Na farko, a cikin abin da ya shafi mizanin shar'i, muna da abubuwa wanda ya kamata mu fahimce su.
Na'am.
Farko, akwai abin da ake ce ma annusus a shari'a, su ne maganan Allah da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam. Haka za shi.
Kuma muna da yani salaf fin nusus, fahimtar magabata a cikin wannan nasoshin.
Nasosan. Ayan Qur'ani ta ce ka zo ka karanta ayan ka fitar da hukunci. To a cikin magabata su wane ne suka yi wannan fahimtar da kai? Na fata ka gane me nake nufi.
Na'am shehi, na fahimta.
Ko kawai dole kai abin da ka fahimta shine kawai dole hakan. Ka gane ko?
Na'am.
Waɗannan abubuwa guda biyu su ne a gabanmu idan har za mu yi magana akan mizanu shar'i da Shehu Tijjani ya magana ya ce a auna shi da mizanu shar'i.
Na'am.
Abin da ya sa na kawo wannan maganar, da yawa mutanen nan wanda suke yaƙi da mu, suke yaƙi da fahimtar mu, idan suka ce suna neman hadisi akan kaza, idan da zaka kawo musu hadisin sai su ce ba haka hadisin yake nufi ba. Ba fa maganar wani bawan Allah ba, ba maganar Shehu Tijjani ka kawo musu ba, ba maganar Shehu Ibrahim ba, ba maganar Shehu Abdul Jilani ba, ba maganar Imamul Junaid ba, a'a, ayan Qur'ani ka kawo musu ko hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce ba haka yake nufi ba. Ko ba haka ba?
Na'am, haka.
Ko ba sa yi?
Ana
To saboda haka nan wurin sai ka ɗauko musu fahimtar magabata, sai ka ce to ai shek wane da kake ji da shi ga abin da ya fassara da shi, ko shi ma bai gane ba, shi ganewa. Misali, mu ɗauki matsala guda biyu, ka gane ko? Na farko mu ɗauki maulidin Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabata tun kafin karni na 7 suka ce hujjar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak.
Na'am.
Kawo muku manzannin da suka shuɗe kafin kai dan zuciyarka ta rasu. Suka ce to ai ga hujjar maulidi a nan wurin. Wasu suka ce a'a, hujjar maulidi a nan wurin shine aya hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ce Yahudawa suna azumi Tasu'a. Yace
Ashura.
Okay, Ashura ne ba Tasu'a ba, kafin Ashura.
Na'am, akramakallah.
Sai tambaye su, suka ce suna yi murna Allah ya tsiratar da Annabi Musa ya halakar da Fir'auna. So saboda haka hujjar su kenan. Wasu kuma suka ce a hujjar su a nan wurin saboda watan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku koyar da 'ya'yanku soyayyen abu, ku koyar da su karatun Alkur'ani da son annabinku da kuma son mutanen gidan. Saboda haka babu soyayyen annabi sai wurin maulidi. Su kuma hujjar su kenan. Wannan ana magana su Imamu Ibn Hajar ne fa al-Asqalani mai Fathul Bari. Ana magana su Imamu Nawawi, su Imamu Suyuti, da su Ibn al-Hadi, da su Ibn Taymiyya.
Sosai.
To kai kuma asuwa da zaka zo ka ce kai baka yadda ba, har yanzu baka yadda ba. To baka yadda da mene ba?
To subhanallah. Amma da fatan za a yi mana haƙuri, network ɗin malam na ga kamar ya sauke shi. Insha Allah yanzu nan malam zai dawo. Yana mana magana kan mizanu shari'i. Yana magana kan nassi da kuma fahimtar magabata ga nassin. Ba fahimtan ka kai ɗaya a zamanin da ake ciki ba. Ma'ana ya zamto fahimtar ka ta dace da fahimtar magabata. Wanda duka wannan cikin maudu'insa ne na maganar Sheikh Tijjani na dukkan abin da kuka ji daga gare ni ku auna shi da mizanu shar'i, ma'ana mizani na ma'aunin shari'a. To ma'aunin shari'an shine malam ya ɗauko mana abu na farko, ya ce akwai nassi. Ya ce nassin kuma ba zai zamto kawai an ɗauki nassi ba, Kawai in ka ɗauka ka fassara ya zamto shi kenan an karɓa, sai ya zamto ya yi muwafaka, ya dace da fahimtar magabata me suka faɗi a kayin nassin. To insha Allahu na ga network ɗin ya dawo, malam zai dawo mana insha Allah ya ɗora in Allah yadda. Ya fara ɗaukan masail zai buga mana misali da su. Na'am. A yi haƙuri mu ɗan dakance shi. Sannan ‘yan uwa da Allah a yi liking, a yi sharing, a ringa liking ana sharing domin sauran ‘yan uwa masu albarka su amfana. Wannan karatu ne mai tsada matuƙa, karatu ne wanda yana sa ana fahimtar wasu abubuwa. Ko da kuwa kai ba sufi ba ne ko kuma kana da wani fahimta taka wanda yake negatively ga sufaye, to amma sauraron irin wannan karatu hakikatan zai fa'idantar da kai, zai amfanar da kai, saboda musulmi ɗan uwan musulmi ne. To dukkan abin da zai janyo fahimtar juna a tsakani akwai buƙatarsa, ko zai iya zama wajibi ma musamman a halin da muke ciki. Insha Allahu ina ga kamar network ɗin malam zai bar shi yanzu ya dawo. Dan haka ‘yan uwa masu albarka, mu ringa like muna sharing. Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah.
Na dan samu issue ne na waya na.
Eh, na'am, na'am shehi.
So saboda haka yana da kyau mu girmama fahimtar magabata game da nusus na shari'a.
Na'am.
Kwarai da gaske. Menene magabata suka fahimta? Dan yanzu ana wani lokaci na kawai kowa malam. Da ka ce to ai Sheikhul Islam wane ya ce kaza game da wannan ayan, ya yi fassara kaza. Sai ya ce to ai ba shi aka aiko mana ba. Yani kaman baka yarda da fassaran shi ba kenan. Yani yayi kuskure. Kai ne kai daidai. To na baka misali game da matsalar maulidi ko?
Eh, Na'am shehi.
Misali matsalar ru'uya da Shehu Tijjani ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa lama nama. Sai ga
Alaihi wasallam. Na'am.
sallam yana cewa yani rani fil manami ka sayrani fil yaqaza, wanda ya ganni a bacci da sannu zai ga.
Mm.
Sai mu sufaye muka ce ai wannan farken na duniya ne, a nan duniya ne, ba a lahira ba ne.
Mm.
Sai su kuma suka ce ba zai ya ga annabi a duniya ba.
Na'am.
Sai muka ce to ai wannan fassarar da muka yi shi ne fahimtar da wane yayi da wane da wane da wane. Ibn Hajar ma ya tabbatar da wannan, Ibn Abi Jab ya ba su Qurtubi, ga sunan da yawa.
Na'am.
Imam al-Ghazali, ga sunan da yawa, Ibn al-Arabi al-Maliki, ba al-Hatimi as-Sufi ba. Ga sunan manya-manyan malaman duniya suka tabbatar da wannan fassara dan ka ne muka kirkira.
Na'am. Eh,
Ba sai in ka kawo musu wannan sai su ce a'a, ai su ma za su yi daidai, za su yi yin kuskure. Ah, to ai ce dama kai ma za ka yi yin daidai, za ka yi yin kuskure.
Gaskiya ne shehi.
Saboda haka ba wai a ce mizanin shari'i kawai ayoyin Alƙur'ani da hadisi ba, a'a, menene fahimtar magabata game da wannan ayoyin da hadisan, shikenan kawai. Idan da kuma akan komai ba ma maganganun sufaye ba ana girmama fahimtar magabata, da an samu sauƙin wasu fitinun.
Mm.
Ga wani a cikin comment section ya yi magana ya ce ashe maganganun sufaye ba menene irin na annabi ba ne ko menene.
Sallallahu alaihi wasallama. Eh, yana magana kan cewa ashe sufaye irin karatunsu ba irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne.
To kaga wannan ai jahilci ne. Ai annabi sallallahu alaihi wasallam annabi
Na'am.
Annabin sufaye ne, annabin yan shi'a ne, annabin yan izala ne, annabin kowa kowa yana jingina kansa ne da shi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka za shi.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana keɓe wasu daga cikin sahabbai da wasu ilomoma wanda bai sanar da wasu ba. Ko ba haka ba ne?
Na'am, haka ne shi.
Ne yake cewa hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya aini ba?
Alaihi wasallam, na'am.
Ahadu ma faqad basastu wa amma al-akhar falau basastuhu qalatu ma hadha al-bal'um. Yace na lakanci wasu ilmoma guda biyu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'auni guda biyu manya manya. Ɗaya na bayyana shi dukkan kuma yana gaya muku, ɗaya kuma da zan gaya muku to da kun yanke wannan makogwaron nawa.
To.
Wani ilimi ne wannan?
Na'am.
Ga sayyidina Huzaifa ibn al-Yaman, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya duk munafikai, bai sanar da kowa ba sai shi. Wanda manzo Allah ya ce da wannan ilimin munafikai din sai shi, an sanar da shi munafikai. Duk munafikai ya san su manzo.
Na'am.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisi, haddisun nasa ala qadri uqulihim. Ku yi magana da mutane gwargwadon hankalin inda ba kuna so a dinga yin ma Allah ƙaryata Allah da manzansa ba ne. Saboda haka yin yana daga cikin magana daidai da hankalin mutane shine ka sanar da su wani abu, ka ɓoye musu wani abu. Saboda haka shi wannan ɗan uwa da ya wannan magana, ai rashin sani ne ya sa wannan magana.
Na'am.
Ga hadisin wanda yana tafiya shi da Jabir ko shi da Abu Zarri, yake cewa tadri ma haqqullahi alal ibadi? Yace Allahu wa rasuluhu alam. Yace an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Ka san haƙƙin Allah akan haƙƙin bayi akan Allah? Yace Allah da manzo Allah suka fi sani. Yace to shine su ba kada su yi masa shirka. Yace to ka san haƙƙin bayi akan haƙƙin Allah akan bayi? Yace Allah da manzo Allah suka fi sani. Sai ya ce to Allah yu'adhiba man qala la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. A haƙƙin Allah akan bayi shine kare azabtar da wanda ya faɗi la ilaha illallah mukhlisan fi qalbi. To wannan hadisin sai sayyidina Abu Zarri yake cewa wa in zana wa in sa, haka dai mai tsawo. Ina tunanin akwai hadisin Jabir a ciki masu kama da juna, hadisin Jabir da na Abu Zarri da Fari, Allah ya kara mushi yarda.
Na'am.
To a sallallahu alaihi wasallam ya ce shi wannan sahabin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afala ubashir bihi nas. Hadisin Jabir ne wannan. Ba na Abu.
Na'am, na'am.
Nas shin ba zan ba mutane labarin wannan hadisin ba domin su samu bishara? Yace la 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 la, idan yattakilu, ai za su shantake in ka ga za su shantake. Daga mutum ya ce la ilaha illallah mukhlisan fi qalbihi, a ce ba zai shiga wuta ba, ba Allah ba zai azabtar da shi ba, shantake. Sai Allah ce kakka gaya musu, za su shantake. So kaga karatun akwai wanda ake da wasu a ɓoye ma wasu tun daga wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga dan uwa wanda ya san wannan aida bai wannan tambayan.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wataala ya dace.
Na'am shi.
Ana
Amin da ma'aiki.
Lamarin sufaye sun wahala a hannun mutane.
Ana kan wahala shehi.
Mutum ne zai yi magana, ka fassara ta da kake so, ya ce ba haka nake nufi, ka ce wallahi ba haka kake nufi. Ina aka taɓa irin wannan?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai tallahi ba haka kake nufi bai ce wallahi tallahi haka kake nufi.
Lallai haka yana faruwa shehi.
Sufaye suna wata duniya ne daban, sun kuma suna wata duniya ne, kowa yana rayuwa ne a duniyarsa.
Gaskiya ne.
Saboda haka za mu da mu ikon yin kowanne daga cikin bayan sauran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallama amin shehi.
Inda wani taliki ko neman ƙarin bayani, in babu shi kuma su rufe.
Na'am. Na'am shehi. Waɗannan mustalahat shehi da na sufaye ya bambanta da sauran. Na'am. Tambaya ta shehi shine mustalahat ɗin nan na sufaye sukan samar musu da dalili ne a cikin nusus?
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Suna da dalilan.
Saboda kusan maganan shi wannan wanda ba sufin ba, ina ga yana ganin cewa a'a, ai mustalahat ɗin sun saboda shi ba makarantansa ba ne, hala ko mustalahatun su wayanda ba sufayen ba su nasu sun sama masa matsuguni daga nassi, wannan kuma ko yana ganin ba su da matsuguni ne a nassosi.
To ai abin da ya sa wato su sufaye suna ɗibowa ne daga mabubuwa, haka hujjojinsu suna nan a cikin Alkur'ani da hadisi. Yin amfani da yaran, an gane ko?
Na'am.
Yin amfani da wannan.
Na'am.
A bari in baka misali, wancan sati ina gana baka misali game da wani bawan Allah wanda ya zo ya ce Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi suka ja Allah sallallahu alaihi wasallam, wal yazu billah.
Sallallahu.
Saboda Shehu radiyallahu anhu ya yi tafsirin, yana cikin firiyadin tafsir, cikin suratu Yusufa, ina tunanin suratu Yusufa farko. Nahnu naqussu ahsana al-qasas bima awhayna ilayka hadha al-Qur'an wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Shehu radiyallahu la min al-ghafilin ay min al-jahilin. Shi kenan sai ya koma yana yayatawa, ai ga Shehu Ibrahim ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ya siffanta shi da jahilci, ai kaza kaza kaza. Bai san aljahalu a wurin sufaye ya fi ma'ana mai kyau a bisa alghaflatu ba. Shi ayan ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kunta min qabli min al-ghafilina, to bai san al-ghaflata a wurin sufaye ya fi aljahalu muni ba, in ma mummuna ne kalmar, in ma mummuna ce kalmar wanda aka jingina ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a nan wurin hujja sai mu ce maka ga yana ana sufanta kafirai da al-ghaflatu, fadharhum fi ghaflatihim wa anzirhum yawm al-khasy wa anzirhum rati iz qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin
Na'am. Fahum la.
taraba lin-nasi hisabu fi ghaflatin mu'ridun, fi ghaflatin mu'ridun. Ga wancan ayan, wazkur rabbaka fi nafsika tadarra'an wa khifatan wa duna al-jahli min al-qawli bil ghuduwi wal asli wa la takun
min al-ghafilin.
To al-ghafla ya munana wanda suka fi al-jahalu muni, sun fi ayoyi 9, sun fi ayoyi 10.
Na'am.
Wanda yi amfani da to kaga a nan wurin dukkan mustalahat na sufaye haka yake tafiya. Ai ba jahilai ba ne a karam kallah, sun yi karatu, malamai ne, malum
Gaskiya ne.
Haka wannan shine a
Allah ya saka da alkhairi. Na shi. Ma'ana dole dai sai an san mustalahat ɗinsun kafin a iya musu adalci.
Wajibi ne wannan, wajibi ne.
Allah kuma subhanahu wataala ya ba mu ikon yin adalci game da kowa, ko da wanda muka samu sabanin, ya ba mu ikon yin ma kowa adalci.
Amin, amin shehi.
Allah ya hana
Amin, amin shehi.
rashin adalci, Allah ya hana a yi mana rashin adalci. Albarkan sai na Rasulullahi sallallahu alaihi
Amin. Sallama. Amin shehi. Ina ga kusan iya tambayoyi na kenan shehi, Allah ya sa mu dace.
wasallam. Ya rabbal alamin. To sai mu yi addu'a.
Eh, insha Allah wata sati in Allah yadda za mu ɗan buɗe layi ga su masu sauraro domin su ba da gudunmawansu.
To Allah ya ba mu sa'a, amma na fi jin daɗin karatun da yake gudana. Ni ba mutum ne mai son abin nan ba.
Eh, insha Allah za a buɗe layi wata sati insha Allah.
Iya tambaya, reasonable tambaya, wani kuma hayaniya zai dame ka da shi. To ni ban cika son wannan ba. Allah ya buɗe kirjinka ka na fi mahimmanta in ma mutum waya ya rubuta ya turo ta text.
Eh, to gaskiya ne.
Amma ana
Eh, to shikenan.
ba ya cika amma ba komai, shi ma buɗe telefon ɗin idan za a yi shi cikin tsari fa ne.
Na'am.
Duk wanda aka san zai aka ga zai sauka layi a sauke shi.
Eh,
Dan ba ladabi ba ne malami na gabatar da karatu ka zo kana challenging ɗin shi.
gaskiya ne.
Idan kana neman ƙarin bayani to aka maka magana ya kamata ka ce to alhamdulillah.
Eh, gaskiya ne.
Yawa ba a cika kiyaye wannan ba, amma insha Allah shi ma din an mai kyakkyawan tsari to zai ba da ma'ana sosai. Allah ya samu dace, Allah ya kai mu sati mai zuwa, albarka da lafiya.
Sai sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sai a mana da shi.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله.
Alhamdulillah.
To ‘yan uwa, Sheikh Baharul Huda Suleiman Haske kenan aka saurara a yayin da ya ba da ma'anar "Iza sami'tum anni shay'an fazanu bi mizanin shar'i" wanda Shehu Tijjani ya faɗa. An ji gaskiyar lamari a game da wannan kalma ta Shehu Tijjani, duba da yacce ake samun Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala suna canjawa Shehu Tijjani magana a maganganun da ya faɗa, musamman irin su Jawahirul Ma'ani da sauransu. Ku zamo tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku wannan karatu tare da kawo muku dukkanin karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.